فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam, a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya wal Khasa'is al-Mustafawiyya na al-Imam At-Tirmidhi rahimahullah. Wannan shi ne darasin mu na 23. Idan ba manta, muna cikin babu salatin duha, babin da yake bayani game da sallar duha. قال رحمه الله: حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا عبدة بن سليمان.
Za a koma baya ne mana.
ها؟
Za a koma baya.
Za a koma baya?
Ai hadisin صوم عاشوراء misali.
Akan shi ne nake. Babu salati. A'a, babu ne kuskure gina a wajen kai. Wani babi ne? Babu somin nabi. Yawa, babu somin nabi. Amma hadisin da shi ne gaba na wanda za mu tashi. Harun ibn Ishaq al-Hamdani. قال حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا عبدة بن سليمان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة take cewa Allah ya kara mata yarda، كان عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهلية. Ranar Ashura wata rana ce wadda Qurayshawa sun kasance suna azumtar ta tun a zamanin jahiliya. Idan aka ce ranar Ashura, ita ce 10 ga watan Al-Muharram. 10 ga watan Al-Muharram a wannan shekarar, yanzu muna cikin Zulhijja, to wata mai kama ke 10 ga wannan ranar ake kira Ashura. Wata rana ce wadda Qurayshawa tun a zamanin jahiliya suna azumtar ta, wato tun kayin wahayi ya fara sauko ma Annabi alaihi salatu wassalam. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu. Annabi alaihi salatu wassalam shi ma ya kasance yana azumtar wannan ranar tare da Qurayshawa. Falamma qadima al-Madina, lokacin da Annabi ya zo garin Madina, wato annabta ta sauko, wahayi ya zo, har an yi hijira, to samu sai Annabi ya azumci ranar Ashura, wa amara bi siyami, kuma yayi umarnin ma a yi shi. Tunda da aka yi hijira aka zo Madina, sai aka farillantar da yin azumin Ashura, kamar yadda hadisai a Muslim suke nuna haka. To falamma fturida Ramadan, lokacin da aka farillantar da yin azumin Ramadan, kana Ramadan huwa al-fariida, sai zamanto azumtar watan azumin Ramadan shine farilla. Wa turika Ashura, sai aka bar azumtar Ashura a matsayin azumin farilla. Shine kiriya faman sha'ahu, faman sha'a samahu, wa man sha'a tarakahu. Wanda ya gada ma sai azumci Ashura, wanda ya gada ma ya bari. Wato sai Ashura ta tashi daga matsayin farilla, sai ta koma sunna mustahabbiya. Da haka idan mutum ya ga dama sai ya azumci, sai ya ga dama kuma ya buɗe baki. Kun ga wannan hadisi yana nuna cewa azumin Ashura yana daga cikin ababen da shari'a ta shar'anta. Ranar Ashura mutane sun kasu a gida uku game da ita. Jama'a ta farko su ne annawasib, nasibawa. Su waye nasibawa? Wani nau'i ne na khawarija wanda suke kiyayya da Ahlul Baiti. Yayin da ya zamanto 'Yan Shi'a Rafidawa sun ɗauki ƙiyayyar sahabbai, ba su son su, ba su ƙaunar su. To su kuma Nawasib sai suka ɗauki ƙiyayyar Ahlul Baiti. Mu kuma Ahlus Sunnah wal Jama'a muka ce duk jama'ar biyu batattu ne. Zaka so Ahlul Baiti, iyallan gida Annabi alaihi salatu wassalam, tun daga matan shi har Ahlul Baiti din shi, wato har sauran ragowar Ahlul Baiti din shi, matan shi Ahlul Baiti ne da sauran ragowar Ahlul Baiti. Kuma zaka so sahabbai saboda Qur'ani ya yabe su, ya nuna mutanen kirki. Da haka suna subawa sai suka ɗauki ranar Ashura suka maida ta ranar farin ciki, suka ma ƙirƙiro wata biɗa da ake kira sallar cika ciki. Sai a ce idan baka ƙoshi ba a wannan ranar, ba za ka sake ƙoshi ba. Ko ma a ce wannan ranar an sunnanta ka yi ruwan ma iyali. Suka yi ta ƙirƙiro hadisan ƙarya masu bayanin falalar cika ciki da sauransu, wanda da yawa daga cikin mutane suna cika ciki saboda jahilci, ba su san me ma'anarta ba. Wannan shine asalinta da tushenta. Ko a ce ranar karya kashi, akwai wanda suke ake bindin ragon su na layya, ba za su ci shi ba sai a wannan ranar. Wannan duk bidoyi ne da al'adu wanda suka ci karo da sunna. Su kuma 'yan Shi'a Rafidawa sai suka ɗauki ranar Ashura suka mai da ranar bakin ciki, ranar da za a yi kuka, a yi tsine-tsine, a zubar da jini, a rinka la'antar sahabbai. Saboda me? A ƙaddarar Allah ya ƙaddara wannan ranar ta yi daidai da ranar da waɗansu maƙiya Allah suka kashe Husaini. To da haka su suka ɗauki ranar suka kira ta ranar baƙin ciki. Ahlus Sunna kuma suka ce a'a, wannan ranar ba rana bace ta a yi biki a yi cika ciki, kuma ba rana bace ta sa baƙaƙen kaya a hito a yi jerin gwano ko tattaki ko tsine-tsine. Annabi ya sunnanta a wannan ranar a yi azumi. Da haka abin da a sunna a wannan ranar shi ne kai azumi. Wannan ita ce sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda bai saba ma wannan sunnar game da wannan ranar, to ya bata a wannan babin, ya kauce ma hanyar Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة أنه قال، علقمة يكي سألت عائشة رضي الله عنها، ya ce ya zo ya tambayi Aisha, أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخص من الأيام شيئا؟ Shin wai Annabi ya kasance alaihi salatu wassalam yana keɓance wata rana daga cikin ranaku da wata ibada ta musamman? An fahimci wannan? Kamar ya zama ya keɓance rana wanda bai komai sai sadaka ce, ko ya keɓance rana domin ƙiyamun laili misali. Qalat Aisha ta ce kana amaluhu dimatan, aikin Annabi aiki ne na dindindin, wato baya ɗaukar ibada ya fara kuma sai ya bari. In dai ya riƙe ibada, to zai riƙe yin ta kullum ne, ko kuma zai riƙe yin ta a kowane lokaci. Wa ayyukum yutiqu ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yutiqu? Daga cikin ku waye zai iya irin abin da Annabi ya iya sallallahu alaihi wasallam? Ma'ana, Aisha tana so ta karantar da mu cewa yadda Annabi yake da dagewa da dawwama akan ibadu, idan ya soma wata ibada to shi kenan, sai kuma ya bar duniya yana yin ta. To mu ba za mu iya yin haka ba. Kenan wannan yana nuna cewa ba wani daga cikin al'umman nan wanda zai iya dagewa irin yadda Annabi ya dage sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma wannan ba hujja ba ce daga ce kuma ba za ka yi koyi da shi ba. Tunda dama ya kace kai koyi da mutum, ya gari ka bi sawun shi, ba lalle ba ne ka zama to irin shi. An fahimci wannan? Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To shikenan, Allah ya ce mu koyi da Annabi. Duk abin da ba khususiyya ba wanda Allah ya keɓance Annabi da shi, to za a yi koyi da Annabi a ciki. Da haka yana qiyamul layli har cinan shi su ai har kawun su kumbura. Yakan yi qiyamul layli a raka'a ɗaya ya karanta Bakara, ya karanta Nisa'i, ya dawo ya karanta Ali Imran. Kai in ba za ka iya yin haka ba, ka tashi ka yi qiyamul layli wa qara ma tayassara laka min alquran, sai karanta abin da ya sauka gare ka. Amma kada ka ce a to ai Aisha za ce ba mu iya abin da yake kawai shikenan zan yi na kwana, ba zan ce qiyamul layli. Da haka fahimci ma'anar hadisin abin da yake nufi.
Wato irin daurewar annabi ba za mu iya daurewa kamar yadda yake daurewa ba. Kuma wannan hadisi yana nuna cewa, kamar yadda za mu zo mu ji a waɗansu hadisan da malam zai kawo ko makamantansu, cewa abin da Allah ya yi so cikin aiki shine a dawwama ana yi, ko da ko ɗan kaɗan ne. Allah bai rena aikinka. Wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum. Aikinka na alheri da zaka yi na imani ko na sallah ko sauran ayyuka, Allah bai rena ba. Misali yanzu a babin qiyamul layl, wanda yake so ya fara qiyamul layl, ba dole ba ne zama dare ɗaya zaka tashi kai raka'a 11. A'a, zaka iya ka fara da yin raka'a biyu. To ka dawwama kana rako'in nan biyu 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 biyu, kana hada da witiri, raka'a biyu da witiri, raka'a biyu da witiri. Yayi a ce kawai ɗaya rana ka tashi kai raka'a 10 ka kwanta, ba za ka sake waiwayo kiyamul layl sai bayan wata 2 ko 3 ba. Ɗan kaɗan ɗin da za ka dawwama a kai ya yi umarni da fa'ida. Misali a karatun Ƙur'ani, duk yini ya zama to kana da wuridi na Ƙur'ani. Misali za ka karanta shahi ɗaya duk yini, kuma ka dawwama kana yi, to wannan sai mu ce Allah ya saka ma albarka. Ya yi a ce kai baka yi shahi ɗayan ba, ko baka sauke Ƙur'anin ba sai azumi wata ƙila zuwa azumi. An fahimci wannan? قال حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة تتي: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، تتي النبي عليه الصلاة والسلام يا شبو أولينا، وعندي امرأة. A lokacin da annabi ya shigo akwai wata mata tare da ni, in ji Aisha. Fa qala, sai annabi ce: man hadhihi? Ya ce wannan wace ce, ban san ta ba. Shi ga kana da yanci in ka zo ka isko wanda ba sani ba a gidanka ko wanda ba sani, ka ce wannan wane, daga ina, kare zama to ta sabuwar shubuha ce. An fahimci wannan? Qultu, sai na ce: fulanatu la tanamu layla. Ta ce annabi wannan ai wance kenan ba ta kwanan dare, kullun qiyamul layl, idan ta fara sallar dare tun daga bango sai bango. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce: alaikum min al-a'mali ma tutiqun. Kun ga ku rinka ayyuka, ku yi riko daga cikin ayyuka da abin da kuke iyawa, wanda kuke iya jurewa. Fa wallahi, ina muku rantsuwa da Allah, la yamallu Allah, Allah baya kosawa, hatta tamallu, har sai kun kosa. An fahimci wannan? Sai dai kai ka gaji ka bari. Dan haka tun a farko ka ɗauki abin da kake iyawa. Wa kana ahabba zalika ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka sai kasance mafi soyuwar ayyuka a wajen annabi alaihi salatu wassalam alladhi yadumu alayhi sahibuhu, shine aikin da mutum yake dagewa a kai. Wannan shine irin aikin da annabi ya yi alaihi salatu wassalam. Kun ga ai shi yasa a jiya muka yi bayanin cewa mai Abdullahi ibn Amr annabi ya mai kullu da yake ya caccaɓi ibadar gaba guda ta yi yawa, sai annabi ya mai nasiha. To amma ko shi da kanshi a ƙarshen rayuwar shi ya manyanta ya tsufa, sai da ya nadama. Ya ce ina ma dai a ce shawarar da annabi ya bashi tun a farko ya riƙe ta. Tun da yanzu ya kai inda ya gashi a kwana 3 sauke Ƙur'ani na wahalar da shi, yin azumin annabi Dawud na iya wahalar da shi. Sai ce ina ma dai a ce ya yi aiki da shawarar annabi tun farko. To wani zai ce to me yasa a lokacin tunda ba farilla ba ne ya bari? Yace abin da yasa a yanzu kuma ba zai iya daina ba, dan a gaban annabi yayi alƙawarin cewa ga abin da zai rinka yi. To bai son tunda ya riga ya wannan alƙawari gaba annabi kuma ya zama to ya saki. Dan haka saddidu wa qaribu, ai tsaka tsakiya, kar ka ɗauki abin da ya karin ka. Dan ka ga wani duk dare zai tashi raka'a 10, to in kai baka iya 10 kar ka ɗauka maka kanka. Dan kamar yadda muka sha bayani a cikin ibada, kowa da abin da Allah ya sauke. Yanzu akwai wanda in dai a zauna a yi karatu da bincike da bahasi ko muraja'a da karatun Qur'ani, a nan ba za ka iya ce mishi ba. Amma kuma in azumin nafila ne, a to farillar ma inda ana ragewa da ya ce a rage. Wani haka Allah ya yi. Wani kuma in dai ƙiyamun laili, in dai ƙiyamun laili, to in dai kuka tashi tare sai dai ka koma ka kwanta ka bar shi. Wani kuma za ka samu a'a a babin zikiri duk inda ka ga bakin shi yana motsi.
Astaghfirullah, subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, la haula, kullum a cikin zikiri yake. Wani kuma zaka samu babin sadaka, in dai a cire ne a bayar, to ba za ka cire ba. In ka zo wajen shi so dubu da matsala, in dai yana da ikon magance ta, to sai ya sa hannu shi. Wani kuma a nan za ka gan shi da ƙiyamun laili, za ka gan shi da tilawar Qur'ani, za ka gan shi da zikiri, za ka shi da halartar darasi, amma ana cewa an fi fi sabilillahi, to sai ka wanda kai sunna ko ina banda. Wallahi al'azim haka za ka samu. To kaga wannan kai bai sha duk babuka ba wannan babin me, kamar yadda za a ga wani duk sunnar da za ka yi bayani, sunnar qiyamul layl, sunnar sadaka, sunnar asuwaki, a'a, amma sunnar ƙara aure to su ne ya san gaba. Da haka duk wata aya mai bayanin aure ya hardace ta. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba', wannan ya hardace ta daidai. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wannan daidai ne. Ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, di ya fahimta ya hardace. Amma kana ce to kaga maimakon ka ƙara auren nan ka kashe miliyan 1, ba mu shiga 500 a cikin sai wuri mu gina makaranta. Shi haba malam, makarantar nan ko a masallaci ai ba sai an yi dole sabuwar makaranta ba. La yukallifu Allahu nafsan, ni abin da kuke iya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kaji yanzu nan ya zan nauyi tun da dai ba a ƙarin aure ba. Za ka samu waɗansu daga cikin mutane. Kun san sunnar ƙarin aure akwai da ko sharuɗan da ba su cika suke. Shari'a ta ba da izini, babu ko shakku, ta kwaɗaitar, ta zaburar a ƙara aure, amma kuma ya akwai sharuɗa. Yanzu wanda ya kasa riƙe mata ɗaya za a ce mata ta biyu? To shi kenan yana so ya ce zai aure ka ci a ci sunnar annabi. Kuna kwaɗa, kuna ƙiyayya da sunnar annabi, a'a, cewa ka cika sharuɗa ba. Wanda ita ce ƙa'ida. Wanda ya kasa riƙe mata ɗaya, haƙƙuhu, abin da a haƙƙin shi da wajibin shi, ya yi ƙoƙari ya ma ya sauke haƙƙin wannan. Amma ba wai ka shi ka ɗauko ta bayan ka kasa riƙe wannan. Ga kuma irin wani mugun tawakkuli sai ce a ai wanda ya duk bakin da Allah ya tsaga to sai ya bashi abinci. Ya ce kuma ai shi in ma ƙarin aure ma arziki yake ƙara. Wani malamin ya ce hadisin adarawa, ya ce wai in kana da talauci, wai kana da talauci, ya ce sai ka ƙara guda. In talaucin ya ƙaru, ya ce ka ƙara wata. In ya ƙaru kuma ka ƙara, sai ka huɗu cif. To shi ne wani da shi yake wa'azi a gidan rediyo wallahi, ya ce idan ka kai huɗu cif talauci ya ƙaru, ce sai ka taka mota ka bage. Kai yanzu hankalin da zai karɓa ce wannan maganar annabi ce, a ce talauci ya yi ma yawa ka ƙara, in ya yi ma yawa ka ƙara, in ka kai huɗu ya ƙi ragewa, to wai ka taka mota ka burge. To wa za ka bar masu? Wa ya tara su? Wannan ba hadisi annabi ba ne. Eh, wannan ba hadisi annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أبو هشام محمد بن يزيد الرفاعي قال حدثنا ابن فضيل عن الأعمش عن أبي صالح أنه قال سألت عائشة وأم سلمة. يتي يا تنبي عائشة لأم سلمة أي العمل كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga cikin ayyuka wani aiki ne annabi ya fi so? Kalata da Ummu Salama da Aisha gaba ɗayan suka ce ma dima alaihi wa in qalla, aikin da mutum zai dawoma kan aikata shi ko da ku baya da yawa, ko da ku baya da yawa. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح عن عمرو بن قيس أنه سمع عاصم بن حميد قال سمعت عوف بن مالك يقول، يتي يا عوف بن مالك yana cewa kuntu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama laylatan, ya ce wata rana ya kasance tare da annabi alaihi salatu wassalam, fastaka, sai annabi ya aswaki, baya aswaki thumma tawadda'a, sai ya arwalla, thumma qama yusalli, sai annabi ya tashi yana sallah. Yace fa qumtu ma'ahu, sai na zo na tsaya tare da annabi alaihi salatu wassalam.
Fa bada'a, sai annabi ya fara sallah. Fastaftaha al-baqara, sai ya buɗe karatun suratul baqara. Fala yamurru bi ayati rahmatin illa waqafa fasa'ala. Duk inda annabi ya biyo kan ayar da ke bayanin rahama, to sai ya dakatar da karatu, sai ya tsaya ya roki Allah rahama. Wala yamurru bi ayati azabin illa waqafa fata'awwada. Duk inda ya biyo kan aya mai magana kan azaba da hukumar Allah, to sai ya tsaya ya roki Allah ya tsare shi. Sun raka'a, bayan wannan ne annabi ya ruku'i. Fama kasa raki'an, ya tsaya a cikin ruku'in ya jima, ya kadri qiyami, gwargwadon irin tsawon tsayuwar da ya a cikin sallah. Lokacin da ya tsaye yana karatu, gwargwadon tsawon tsayuwar da ya. Wa yaqulu fi ruku'ihi, annabi yana cewa a cikin ruku'in shi: subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. Thumma, bayan wannan, sajada, ya taso daga ruku'i ya je ya sujada, bi qadri ruku'ihi, gwargwadon alƙadarin ruku'in shi. Wa yaqulu fi sujudihi, kuma yana faɗa a cikin sujudar ya ce: subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. Thumma, bayan wannan, qara ala Imran, sai karanta suratu Ali Imran. Thumma, bayan wannan, suratan, a wata raka'a ta uku ya karanta wata sura kuma, suratan, kuma ya ƙara karanta wata raka'a, ya ƙara karanta wata sura a cikin wata raka'a ta huɗu kenan. Yaf'alu mithla dhalika fi kulli rak'atin, yakan yi irin kwatankwacin wannan a cikin kowace raka'a. An fahimci wannan? To kuma wannan hadisin ya nuna cewa idan mutum yana sallar nafila, in ka zo ga ayar azaba, za ka yi tsaya ka yi addu'a ga roƙi Allah ya tsare ka. In ka zo ga aya mai bayanin rahama, mai bayanin aljanna, alkhairan Allah, za ka yi tsaya ka yi addu'a. Amma bai tabbata ba annabi ya yi wannan a farilla. An fahimci wannan? Bai tabbata ba annabi ya yi wannan a farilla. Babu ma ja'a fi qira'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yake bayani game da yadda salon karatun manzo Allah yake alaihi salatu wassalam. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن أبي مليكة عن يعلى بن مملك أنه سأل أم سلمة. يعلى ابن مملك shi ya tambayi Ummu Salama, ya tambaye ta an qira'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, game da karatun annabi alaihi salatu wassalam. Fa idha hiya tan'atu qira'atan mufassaratan. Fa idha hiya, ay Ummu Salama, sai ga Ummu Salama radiyallahu anha, tan'atu, tana siffantarwa. Tan'atu bi ma'ana tasifu, tana siffantar da qira'ar annabi a matsayin qira'atan mufassaratan, qira'ar take dalla dalla, a fayyace, a bayyane, harfan harfan, harafi baya harafi, kowane harafi yana karanta shi yadda yake, ya ba shi haƙƙin shi da yadda ya kamata a karanta shi. Ashe kaga me baiwa Qur'ani haƙƙin shi a wajen karantawa, karatu bayyananne a hankali cikin natsuwa, haka salon karatu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير ابن حازم قال حدثنا أبي، wannan shine Jarir ibn Hazim kenan, عن قتادة ابن دعامة السدوسي أنه قال, ya ce: قلت لأنس بن مالك. Qatada ibn Di'amah as-Sadusi yana ɗaya daga cikin ɗaliban Anas ibn Malik, balma ya lazimci Anas abin da bai yi ƙasa ga shekara 10 ba. Yace ya tambayi Anas: kaifa kanat qira'atu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Yaya sallah, yaya karatun annabi ke alaihi salatu wasallam? Fa qala, ya ce: maddan, karatu ne wanda ana jan inda ya kamata a sha. A karatu akwai inda ake sha, akwai inda ba a sha. Inda ya kamata a sha, annabi alaihi salatu wasallam zai tsaya ne. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا يحيى بن سعيد الأموي عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن أم سلمة أنها قالت، أم سلمة تكتشوا: كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم الله يتبتع gare shi ya kasance, yaqta'u qira'atahu, idan yana karatu yakan yayyanke karatu. Yaqulu, yakan ce: alhamdulillahi rabbil alamin. In ya kawo nan, thumma yaqifu, sai ya tsaya. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce: arrahmanir rahim. Thumma, sannan yaqifu, sai ya tsaya. Wa kana yaqra'u maliki yawmiddin, annabi ya kasance yana karanta maliki Wani lokaci ya ce maliki yawmiddin. To wannan hadisi na Ummu Salama tana bayani ne a cikin shi yadda karatun annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Karatu na sunna, karatu basalafi shine idan ka ja aya ka kai ƙarshe to ka tsaya, ba a haɗa aya. Haɗa aya biyu uku a haɗe su a yi musu karatu guda ɗaya, wannan khilafu sunna ya saba mu sunna. Dan haka wannan tangimi kai ta shan ayoyi ka haɗe biyar bakwai har ka nemi sukewa ko ka bi waduwa, wannan bid'a ce misriya, bid'a ce ta 'yan ƙasar Misra irin su Abdul Basit da makamantansu. Ko ba tangimi kake ba, ka zo ka haɗa alhamdu tun daga alhamdu ba za ka tsaya kai sheda ba sai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hada khilafu sunna. Ko wani sheda biyu ne ke a Fatiha, in ya ɗauko tun daga alhamdu to sai ya kawo nasta'in ko mustaqim sai ya tsaya ya sheda, sannan kuma sai wani dali ne ya tsaya. Wannan khilafu sunna ne. Shi yasa wannan abin da malaman tajwidi suke karantarwa a littafansu, wasulul jami'i, hada khilafu sunna, wannan ya saba mu sunna. Kada ka alu hujja ka ce ai wane yana yi, wani limamin arabi yana yi, ustazun unguwanku na yi. Wannan hadisi ne ga zace daga annabi. Da'u kullu qawlin inda qawli Muhammadin fama aminu fi dinihi ka mukhatib. Ba a hada aya biyu a karanta, wannan shine karatu na sunna. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث. مالا قتيبة بن سعيد yana riwaya daga Al-Layth ibn Sa'ad. Wannan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi ne, ƙarini ne na al-Imamu, ƙarini al-Imamu Malik. Bal malamai sukan ce huwa afqahu min Maliki, suka ce ya Imamu Malik sanin ilimin fiqh, sai dai ɗalibai suka tozarta shi. Ina ma'anar ɗalibai suka tozarta shi? Wato ba su kula da ilimin shi ba, sun shagaltu da yake shi ma asuli ɗan kasuwa ne, shi yasa yake iyakacin ƙoƙarin shi wajen ya ga malaman da suka zauna suna karantarwa ya rinka taimaka musu. Dan in duka malamai aka ce kowa ya shiga kasuwa to akwai matsala. Dole waɗansu shiga kasuwa, waɗansu kuma su zauna su karantar da addini. An fahimci wannan? Dole sai an samu wanda za su zauna su karantar da addini, su yi bayani. Da haka Laisa ibn Sa'ad malami ne mai arziki, ɗan kasuwa ne kuma hamshakin malami. To sai ga waɗansu malamai sun zauna suna karantarwa. Da haka shi ma sai ya rinka ƙarfafa musu da arziki, sai ya ce ku zauna ku karantar. Amma duk da cewa shi ma arzikin da kasuwancin bai hana shi karantarwa ba gaba ɗaya. To amma Imamu Malik sai Allah ya mai wata baiwa, sai ya bashi ɗalibai masu hazaƙa wanda suka yada fatawoyin shi, suka yada ilimin shi, suka rubuta ilimin shi, suka yi ta riwayar littattafan shi. To kuma har a wannan zamanin duk malamin da yake da ɗalibai masu hazaƙa to sai kaga ilimin shi ya yi yaɗuwa sama da mai ɗalibai raggaye. Wanda wannan ya daga cikin jarrabobin wannan zamani. Malami zai yi darasi, ya yi rakoda da kanshi, shi zai gyara darasin ko shi zai yaɗawa. A matsayinka na ɗalibi ba ka da wata gudunmuwa ta kusa ko ta nesa wajen yaɗa darussan malaminka. Wannan musiba ce. Ya ishe ka yanzu ba da gudunmuwa wajen yaɗa darasi, ka tura a WhatsApp, ka ɗora a Facebook, ka kai a YouTube. In kana da kuɗi ka biya a saka a gidan rediyo, ko ka sai kayan rakoda, ko ka je ka sai wuri a gidan talbiji. Duk wannan yana cikin yaɗa da'awa da yaɗa ilimin malaminka. Kuma wai kada ka ga cewa shi malam ɗin ne kake yaɗa, da'awar kake yaɗa, da'awar shi kake yaɗa. Amma za ga mutum ba ruwan shi, ba ruwan shi, sai dai in yaji an yi magana ce ai wannan, in ka zo kana kallon ya ji kana sauran darasi, na ka san wannan, sai ci kai wannan yana bi, sai ce ai to ni ai malami na ne. To shi me ya nuna mishi kai malamin shi, kai ɗalibin shi? An fahimci wannan? Mutane suna da kasalar yaɗa darussa, rakoda ta gagara, yaɗawa ta gagara. Wani bayan ma an yi rakodar an yada an saka a group, ya buɗe ya ɗauka ya tura wani wurin kuma ya gagare shi. Wanda duk lokacin da mutum ka yada wani bayani ko wani darasi na wani malami, duk abin da zai samu na lada sai ka yi tarayya da shi. Da haka Imam Malik shi yasa mazhabar ta samu karbuwa, saboda ya samu ɗalibai zarata wanda suke masu ƙoƙari a wajen yada ilimi. An Muawiyata ibn Salih, daga Muawiya dan Salih, ana Abdullahi ibn Abi Qais, daga Abdullahi ibn Abi Qais قال ya ce sa'altu Aisha radiyallahu anha, ya ce na tambayi Aisha radiyallahu anha An qira'atin nabi sallallahu alaihi wasallama, game da yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake karatu, qira'ar shi ya take. Ayusirru bil qira'a, in ya zo yana karatu kullum ɓoye karatun shi yake yi, am yajharu, koko kullum yana karatu bayyana yake ana shi? Qalat, sai Aisha take cewa kullu zalika qad kana yaf'al, duka annabi yana yi sallallahu alaihi wasallam. Qad kana rubbama asarra, wani lokacin yakan ɓoye karatu, wa rubbama jahara, wani lokaci yakan bayyana da karatu gwargwadon maslaha da buƙata. Fa qultu, sai Abdullahi ibn Abi Qais sai ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'atan, ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya sa yulwa a cikin lamari, wato da bai tsananta muna cewa dole sai mun bayyana da karatu ba, ko ya tsananta cewa dole sai an ɓoye karatu, sai ya zamanto ya ba da yulwa da dama a cikin lamari. Ɗaukar tana ga haske ana gani?
Eh, kamera ba gani.
Mu kwana ana. Ina ganin saboda yanayin ɗauke wuta sai mu kwana ana, abinda muka karanta mu sauwaka mu taƙaita da shi insha.